Wata matashiyar budurwa ta fashe da kuka a lokacin da ta ga hoton dattawan Kannywood a Triple R. Bayan fitar wani bidiyo da 'yan ƙungiyar Kannywood Triple R suka yi, inda aka nuno manya-manyan dattawa waɗanda ake ganin girmansu a Kannywood sun shiga ƙungiyar nan ta Triple R, wato Rarara. Bidiyon dai ya ja hankalin al'ummar musulmai, musamman a kafafen sada zumunta na zamani da masana'antar shirya fina-finai na Kannywood. Sai dai wasu daga cikin mutane ba su ji daɗin ganin waɗannan mutane a cikin wannan tafiya ta Triple R ba, inda mutane suke yi wa wannan tafiya kallon marasa kishin al'umma, inda a daidai lokacin da ake ta kakkashe mutane a arewacin Najeriya, 'yan ƙungiyar ta Triple R suka ɗauki aniyar tallata gwamnatin ta tarayya, inda a daidai lokacin ne al'ummar arewacin Najeriya suke cikin kamfan talauci da kuma rashin tsaro. Wannan matashiya dai a daidai lokacin da ta ga wannan hoto na waɗannan mutane ta fashe da kuka, inda take bayyana cewa an cuce su kuma talauci ne kawai ya janyo musu.
Ba wanda zai ce ɗan Hajiya ba zai zuwa na ɗaya a producers ba. Ba wanda zai ce ɗan Hizba ba figure ba ne a cikin producers na Arewa. Ba wanda zai ce Garzali Miko shi fa triple ɗin ne ba, shi fa jarumi ne, shi mawaƙi ne, shi ko producer ne. Samun irin waɗannan zai fa shigo meeting ɗinmu na mawaƙa, ya shiga na producers. Idan aka ce za a artist, sai ya kane kane. To kaga mun samu Garzali Miko, to ya zama ɗaya tamkar da dubu kenan. Ana yin Buhari a siyasa Arewa ba a manta da shi, saboda mutum ne wanda idan ya kalli gabas, to fa gabas ɗin ce. Kuma a cikin jarumai matsakaita, dan in aka ƙyale shi ma sai fada da tijai, sai ya zo kuma tsaka tsakiya. Wallahi wani in ya fito a saurayi rigima ake da shi. To kaga wannan dole mu gode ma Allah. Ga kuma babanmu Alhaji Kabiru Mai Kaba Elder ya shigo cikin wannan tafiya, saboda haka shugaban elders yana muku maraba gaba ɗayan ku. Bilal, wallahi a ƙungiyar nan ina ga mutum biyu ne da aka yi magana ka, ba zan faɗi ɗayan ba, na ga ɗayan. Amma ne da aka yi magana kan Bilal, babu wanda bai ce a sa ka ba da wuri. Cewa ne ma a nemo ka, sai aka ce ai kayan nemi kai magana da wani kai magana, ce to me yasa kuka bar shi, kar fa ya canza ra'ayi. Ce a'a, ai shi ya ce ya ji maganganun namu na fahimta.
Wannan bidiyo dai shine ya tashi hankalin al'umma, inda wannan matashiya ta fashe da kuka da ganin wannan bidiyo yana zagayawa a kafafen sada zumunta na zamani.
Wallahi wannan bawan Allah, wallahi da ƙyar yake yi. Da gaba ɗayansu babu ma wanda ya samu courage kamar shi. Kuma Kabiru na Kwango, shi ma duk mutuncinsa shi ya fi kowa dagewa, har wani yana da hujja. Da hujja kuka samu.
Kuɗi ne kawai aka ba su.
Allah ya saka musu, Allah ya isar musu.
Dubu ɗari biyu ce. Kin ga dai suna da iya.
Har a cikin zuciyanku ba wai kuna da wannan niyan bane ba, talauci ne sa ku. Allah ya saka mu kuma da niyyar ku na ku je don kanku.
To ki haƙuri, ki daina kuka. Kin ga yadda kika yi haja haja.
Wallahi na ji ciwon wannan bidiyon da aka yi wa'innan manyan mutanen, na rantse da Allah.
Haka dai al'umma da dama a arewacin Najeriya suke ta nuna baƙin cikinsu da irin wannan bidiyo da 'yan Triple R ɗin suke yi a daidai lokacin da yankin na arewa suke cikin kamfan talauci da kuma rashin tsaro.